A tattakin da hukumar wannan gidan talabijin mai albarka take yi don gano ayyukan gwamnoni na arewacin Najeriya, ta leƙa garin Guri wanda ke ƙarƙashin jihar Jigawa, ƙarƙashin mulkin Ɗan Moɗi, inda aka ba da gina banɗakuna a makarantu daban-daban. Mun samu damar tattaunawa da wasu daga cikin ma'aikatan wannan aikin.
Abin da shi wannan aiki, kowace gwamnati da irin yanayin yadda take. Kuma duk duniya babu abin da za ka yi wa mai girma gwamna a yanzu irin ka jajirce akan aikin da ya saka. Kuma shi wannan aiki amana ce ya bayar, kuma amana da ya bayar, mai girma gwamna yana ɗaya daga cikin gwamnonin da ba a taɓa kai mar wani bil na ɗan kwangila ya sa hannu ya rage bil ɗin wannan ba. In bai ƙara ba, ba zai rage ba. Duk yanda za ka kai da aikin, duk abin da kai ma, in Allah ya yarda za ka samu abin da za ka rufa wa kanka asiri iya daidai gwargwado. Kuma dama abin da ake buƙata a harkar rayuwa, duk abin da za ka yi ka riƙe amana, domin shi kansa samun kuɗin da za ka je ka yi aiki mara kyau ba daidai ba ne. Kuma ina ga kaman shi mai girma gwamna, duk duniya ba wai abin da za ka mar ka burge shi ne ka riƙe amana kuma ka riƙe gaskiya, tunda akan wannan layin yake. Kuma kullum akan abin da yake fama da shi shine amana da gaskiya. Duk abin da za ka yi a rayuwarsa ya saka, a ce ka yi abu daidai, iya daidai abin da aka saka. Baya son a ce an samu matsala a ayyuka. Kullum abin da yake da'awarsa shi baya so a samu wani nakasa a ayyukansa. Eh to, in Allah ya yarda ni aikin nan daga nan zuwa kwana 10 na kammala shi. Ina ji daɗi sosai ƙwarai da gaske, domin duk ayyukan da aka bayar, kowa one by one, duk da ka gani duk jihar Jigawa ba inda ba je an zaƙulo mutane an ba su wannan aikin ba. Kuma ana ƙoƙari iya harkokin ba da aikin nan, tunda yawanci matasa da wanda ba su da hanyar samun aikin ma kusan su aka babba wannan aikin. Kuma dai ina ganin in Allah ya yarda dama irin wannan gwamnatin ake so. Mutumin da bai je wuri ba a ɗauke shi a kai shi. Ni dai abin da nake ba 'yan kwangilar mu shawara, duk abin da za su yi su riƙe amana. So aikin nan ana yin sa, kowa ana ba shi aikin nan, ba wata mazaɓin da ba a je an ɗauko nan mazaɓar ko ɗan waɗin an ba shi aikin nan ba. So ya danganta, kuma riƙe amana shine mutum. Tunda mai girma gwamna yana wannan abun, ya kamata a riƙe mara amana, ana aiki tsakani da Allah. Kada mutum ya kalla abin da zai, duk abin da zaka kashe a wannan aikin, wallahi sai ka samu wani abu. Duk abin da zaka samu, duk abin da zaka kashe, wallahi tallahi sai ka samu wani abu iya daidai gwargwado. Duk abin da zaka samu ka ci halak ɗinka ya fi komai daɗi. Kuma duk duniya, duk duniya mai girma gwamna ba abin da yake jajirce akan irin wannan aiki. To gaskiya ni ina kira da duk gwamnonin Najeriya masu yi koyi da Malam Umar akan riƙe amana, akan jajircewa, akan ina ƙoƙari iya ƙoƙari. Ni shi isa duk wani aikin da zan yi, wallahi tallahi, saboda ƙoƙarin da yake na gani, ba wata gudunmuwar da zan bashi wanda in na samu aikin tsaya mara abu tsakanina da Allah. Tunda duk abin da zai yi a rayuwarsa 100% yake yin abu tsakaninsa da Allah. So muna ganin kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Kuma duk abin da zai yi da 'ya'yan talakawan nan za a ɗebo a yi picking ɗinsa a basu wannan ayyuka. Kuma da kwangila muna jin ai gaba ɗaya ma jihar za ga 'yan kwangilar ba su da yawa. Amma yanzu ward by ward za ga kowa, wannan an ɗauki aiki an bashi, wannan an ɗauki aiki an bashi. To ya kamata 'yan kwangila ku ji tsoron Allah.
Eh, ni ne dai mai kula da wannan aiki na banɗakuna.
To me gamsuwarka da wannan kwangila da gwamnati ta baku?
Eh to, alhamdulillah, wannan aiki dai gaskiya ni dai ya burge ni, saboda tun da aka fara ayyukan nan a Jigawa ban taɓa ganin irin wannan banɗaki ba. Sakamakon a baya za ka ga banɗakuna da ake yin su, za ga banɗaki an tona rami a ƙarƙashin banɗaki. To wannan majority gaskiya bai fiye quality ba. Amma wannan da aka kai ramin gefe, to gaskiya mun fi gamsuwa da wannan.
Wato pipe zai kai shi a nan.
Pipe zai kai shi cikin shadda ba. Alhamdulillah, wannan aiki da ni dai ba ne dan kwangila ba. To amma dai alhamdulillah, amma shi wannan dan kwangila dai ya ba mu ƙwarin nama, ya ce duk abin da ya ga za mu kawo na ci gaba a wajen aikin na aikin mai quality, ya kasance dai mun kawo shi. Kuma duk mutumin da ya baka amana irin ta wannan aiki, to ya kamata kai ma ƙasar ku ce, jihar ku ce, ƙannen ku ne ko ƴaƴan ku ne, mu za mu zo mu ci gajiyarsa wannan aiki.
Muna godiya.
To alhamdulillah.
'Yan kwangilan sun bayyana wa manema labarai kan cewa wannan abu da gwamna ya ɗauko abu ne mai amfani, don zai taimaka wa ƙananan kamfanunnuka da kuma ma'aikatansu, samar da wajen ayyuka da kuma aikin yi. Abubakar Hussaini Aramma, ACTV daga jihar Jigawa.